Matan Hausawa, Allah ya wadata al'ummar Hausawa mata da kayan kwalliya iri-iri, wanda suke akwai na duwatsu, akwai na ƙarafuna, akwai na tagulla, akwai kuma na azurfa. A cikin waɗannan kayan kwalliya da muke da su, banda na duwatsu, akwai abin da ake cewa munduwa. Munduwa wani ƙarfe ne da aka narka shi, aka yi abin hannu da shi. Munduwan nan ana samun abin hannu kuma ana samun zobensa, wani ma har da 'yan kunnensa ana samu na munduwa. Munduwa wani ƙarfe ne da matan Hausawa suke kwalliya da shi domin ƙawata kwalliyarsu. Munduwan nan kafin kuɗi izo ƙasar Hausa, a zamanin da munduwan nan da shi ake amfani kamar kuɗi. Yadda aka yi amfani da wuri, haka aka yi amfani da munduwa. Munduwa wani abu ne na kwalliya, amma munduwa ya kasu iri-iri. Akwai munduwar da take ta azurfa, akwai munduwar da take ta farin ƙarfe, akwai kuma munduwar da take ta tagulla. Wannan munduwar tana daga cikin arzikin ƙasar Hausa na farko. Yawanci gidaje da ake samu a cikin unguwanni ko a ƙauyuka waɗanda suke gida ne irin na mutanen da, idan aka haƙa gidajen akan samu munduwan nan da dama a cikinsu. Za a ga tukunya an ajiye munduwa a ciki, wato kamar iyaye ne irin na da suka yi wa 'ya'yansu tanadi saboda halin rayuwa. Sai su yi musu tanadi, idan girma ya zo, in Allah ya sa sun gani, sai su yi amfani da shi. Munduwa an biya kuɗin aure da munduwa, an kuma sai an yi ciniki da munduwa, kamar cinikin da aka dinga yi na bani gishiri in baka manda. To amma munduwa an yi amfani da ita a ƙasar Hausa kamar yadda ake amfani da kuɗi, yadda aka yi amfani da wuri. Kamar da idan za a yi aure ko za a biya sadaki, akan ce wuri adadin tiya kaza ko kuma a ce awo kaza. To haka ita ma munduwa ana cewa awo kaza, amma sai ta zama abun kwalliya. Dama ƙarfe ne, narkakken ƙarfe na tagulla ko na azurfa wanda aka mulmula shi aka ajiye shi domin kwalliya, ake adana shi kuma a yi harkar cinikayya da shi a ƙasar Hausa. Banda munduwa akwai abin da ake cewa murɗe. Shi ma murɗe yana da yanayi da munduwa. Shi zamani, wato da ɗan zamani ya ɗan ci gaba bayan munduwa, sai aka zo aka yi murɗe wanda yake sak yanayin su ɗaya da munduwa, amma shi a mummurɗe yake, daga murɗe ya samu sunansa. Sannan akwai abin da ake cewa sulluwa. Sulluwa ma da sulluwa da murɗe da munduwa kusan yanayin su ɗaya, sai dai bambanci kaɗan. Akwai munduwa da take ita babba, wadda take a mulmule ba komai a jikinta. Munduwa tana da alamu a gefenta, daga ƙarshe kowanne akwai abin da masa na curarren ƙarfe. Sulluwa kuma haka take, ba ta da wannan curarren ƙarfen. Sannan murɗe kuma kamar munduwa take, amma ita a mummurɗe take. To waɗannan suna daga cikin kayan kwalliya na matan Hausawa na asali kafin Bature ya zo ƙasar Hausa ya kawo mana abin da ake cewa sarƙar fashion. Muna da namu na asali na gargajiya. Munduwan nan da ake amfani da ita a hannu da zobe, wasu su sa ta a 'yan kunne, akwai kuma wacce ake sawa a wuya, ita ma tana nan yadda kowacce take tana da sarƙarta ta wuyanta da ta hannunta da 'yan kunnenta da kuma zobenta. Bayan Turawa sun shigo ƙasar Hausa, ko kuma in ce baƙi sun shigo ƙasar Hausa, mun samu ƙarin kayan ado irin wanda aka samu daga ƙasashe da muke maƙwabtaka da su. Akwai sarƙa da ake ce mata gashin Ghana, ita ma wata sarƙa ce da al'ummar Hausawa suke kwalliya da ita bayan zuwan baƙi ƙasar Hausa. Sannan kuma akwai wadda ake ce mata ita kuma adon Burkina Faso, wato wata sarƙa ce da ake yin ta da fata, ita ma Hausawanmu suna amfani da ita wajen ƙawata kwalliyarsu. Akwai kuma ita ma sarƙa tamu wacce wato bayan zuwan Turawa ko baƙi ƙasar Hausa, ita ma an samu ƙarinta, wacce ake ce mata sarƙar ƙashi. Ita wannan sarƙa ta ƙashi ane mata ado da lalle, a tura dutsen da yake jikinta kuma da ƙasa ake mulmulawa a yi ta, da kuma ƙashin saniya a jikinsa.